أعوذ بالله، بسم الله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله آل الله. بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. صدق الله العلي العظيم. Yau muna ɗauke ne da raddi zuwa ga Malam Lawal Triumph Kano, sakamakon amsa da ya ce ya bani ko kuma raddi da ya yi gare ni. In ba mu manta ba, sakamakon rasuwar tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, za mu iya cewa al'umma ta kasu kashi biyu: akwai masu murnar rasuwarsa, akwai waɗanda ba sa murna. Sannan a cikin masu murnan akwai 'yan Shi'a. Amma shin dukkan 'yan Shi'a ne suke murnar rasuwan Buhari? Amsa shine a'a. Sannan shin dukkan ɗan sunna ne baya murnan rasuwan Buhari? Amsa shine a'a. Ya tabbata akwai waɗanda ba 'yan Shi'a ba waɗanda suka yi murnar rasuwar Buhari, kamar yadda za mu danna ɗaya daga cikin malaman salafiya da ke nan garin Bauchi, mu ji gun da yake tabbatar da haka.
Ba zallan 'yan Shi'a ba ne kawai a Najeriya suke murna da mutuwan wane, da mutuwan Bukhari ba. Ya kamata mutane su fahimci wannan. Shi fa maganar gaskiya guda ɗaya ne, malam.
To, abin da wannan malami ya faɗa gaskiya ne, cewa akwai waɗanda ba 'yan Shi'a ba ma waɗanda suke murnan mutuwan Buhari. Sannan ya tabbata, tunda muna kallo a social media, za ka ga yara daga garuruwa mabambanta sun fito suna nuna murnansu akan mutuwan Buhari, kamar yadda za mu gani.
Buhari ya mutu! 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 Buhari ya mutu!
Ala ayyi halin, ba mu san me dalilin waɗannan yara na su fito su yi murnan mutuwan tsohon shugaban ƙasar Najeriya ba. Ko halin da iyayensu suke ciki na talauci ne wadda suke zargin da sa hannun Buhari a ciki, ko kuma a'a, yaran su kansu sun zama victim ne na mulkin Buhari, ko sun rasa wasu daga cikin iyayensu ko danginsu, wallahu a'lam. To, lokacin da hakan ya faru, sai ya fito ya dinga maganganu da bambami akan 'yan Shi'a kaɗai. Bai fito ya yi bambami akan waɗanda suka fito suka yi murna alhali ba 'yan Shi'a ba. Sai ya zamo maganganunsa akan 'yan Shi'a ne. A nan ne fa ya ƙirƙiri hadisin ƙarya ya dangana zuwa ga Annabi, ya ce wai Annabi ya ce wadda aka ce ya yafe laifin da aka masa ya ƙi ya yafe, to Allah zai yafe shi kuma zai gamu da Allah. A nan ne muka ce ƙaryanka ta sha ƙarya, Malam Lawal, kawo hadisin. Kuma cikin yardan Allah hatta ɗalibansa ma sun taya mu tambayansa kawo hadisi. Malam Lawan fa sai ya je ya rarumo wani hadisi wadda abin da hadisin ke nufi ya sha bamban da abin da ya faɗa daga farko. Kuma yanzu za mu danna shi ya kawo hadisin da ya kawo a matsayin hujja na maganar da ya faɗa ɗin, mu ji daga bakinsa.
To sai aka fara kawo hujjoji. Daman mu abin da muke buƙata hujjar hadisin, wanda na faɗe shi a can a cikin yaren Hausa. To bari ka ji shi a larabcinsa. Hadisin Mu'azu ɗan Jabal ne, a Jabir ibn Abdullahi kai, da kuma Jaudan, wanda shi ma sahabi ne daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Jabiru yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: mani itazara ilaihi akhuhu bi ma'azira, duk wanda ɗan uwansa ya bashi wani hanzari, ya nemi uzuri na wani laifi da ya maka, sai ya ce ka yi haƙuri ko ka yafe min, falam ya qabalha, sai ka ƙi, kana alaihi min al-khati'ati mislu sahibi maksin, zunubi na kwatankwacin mai cutar mutane ya tabbata a kanka, kai wanda ka ƙi uzurin. Kalmar sahibu maksin, idan ka duba sharhun hadisai kamar sharhin Imamun Nawawi na Muslim, ya ce sahibu maksin shine kamar da Hausa mu ce ɗan gararuma ko ɗan harƙalla, mutumin da baya tsoron cin kuɗin mutane, ya cuci wancan, ya ci kuɗin wancan, ya ci kuɗin wancan, ya tara wa kansa rigimar kuɗi. To.
Wannan shi ake kira da sahibu maksin. Daka idan ɗan uwanka ya nemi ka yafe masa sai ka ƙi, kowane irin laifi ya ma, to yanzu kai ne za ka dawo cikin me? Cikin laifi.
To wannan hadisi da ya kawo, bari mu karanta hadisin, sai mu kalli hadisin ta fuska biyu. Mu kalli hadisin ta fuskan matanin hadisin da dilala na hadisin, kuma mu kalli abin da ya faɗa a baya, sannan kuma sai mu duba hukuncin hadisin. Wannan hadisi ya zo ta hanyoyi biyu. Hanya ta farko, hanyar Jabir bin Abdullahi Ansari. Hanya ta biyu, hanyar Jaudan. Duka hadisin cewa yake an karɓo daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa mani itazara ilaihi akhuhu bi ma'ziratin, duk wadda ɗan uwansa ya nemi uzurin wani abu, falam yaqbalha, sai ya ƙi ya karɓa wannan uzurin, kana alaihi min al-khati'a misl sahibi maksin, to ya sani yana da kuskure da ya tafka kamar wadda yake cin dukiyan al'umma. Wannan hadisi magana yake akan in an maka laifi ka yafe, saboda kar ya zamo yanzu ka tafka kuskuren da za a kwatanta ka kai ma kamar mai cin kayan al'umma. Abinda wannan hadisi yake magana a kai kenan. Ba yana magana ne akan cewa ka yafe, in ka ki yafewa Allah zai yafe ba, kuma za ka gamu da Allah ba. Abin da ya faɗa ba kenan. Kai kuma abin da ka faɗa kenan. Ko ka manta da abin da ka faɗa ne, Malam Lawal Triumph? In ka manta, bari mu danna ma abin da ka faɗa daga farko.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana duk wanda ya ce a yafe shi aka kiyafasa, to Allah zai yafe masa. Kai kuma da baka yafe shi ba, kai da Allah. To Allah zai yafe masa. Kai kuma da baka yafe shi ba, kai da Allah. To Allah zai yafe masa. Kai kuma da baka yafe shi ba, kai da Allah.
To wannan shine abin da ka faɗa, Malam Lawal Triumph, cewa kai Allah zai yafe. A ina kalmar Allah zai yafe take? Bari dai mu maka irin shigen yadda kuka yi ma Malam Abdul Jabbar lokacin da aka kawo hadisin wai manzon Allah yana saduwa da iyalinsa a sa'a guda dukkansu, sai ce kun mai da manzan Allah sai ka ce bunsuru. Sai kuka ce ina kalman bunsurun take, nuna, in ba haka ba ka zagi Annabi. To kai ma bari mu ma haka, Malam Lawal, ina kalman Allah zai yafe a cikin hadisin? Ina kalmar? Zo ka nuna, in ba haka ba ka zagi Annabi kai ma. To mu kalli hadisin a ɓangaren hukuncin hadisin. Shin hadisin ya inganta? A'a, wannan hadisi fa bai inganta ba. Kuma ba in ji ni ba, a'a, in ji malaminka. Wani malaminka? Albani. A Sheikh Nasiruddin Albani ya ce hadisin bai inganta ba da duk hanyoyin da ya zon, da hanyar Jabir ɗin da hanyar Jaudan ɗin, duka ba su inganta ba, kamar yadda yanzu za mu nuna wa mutane su gani. Ga hadisin da ya kawo ta hanyar Jabir ɗin, ga shi nan kamar yadda za a gani daidai aron nan, in mutum ya duba zai ga an rubuta khulasatu hukmil muhaddith da'if. A taƙaice dai hukuncin da muhaddisin ya yi shine hadisin nan da'ifi ne. Waye wannan abun? Shine Muhammad Nasiruddin Albani a cikin Silsilatu Da'ifa nasa da yi. To wannan kenan. Sannan in muka duba wannan ma wadda ya zo da shi ta hanyar Jaudan ɗin kenan, a daidai gunda aka ja layi za ka ga ya rubuta khulasatu hukmi al-muhaddis da'if. A taƙaice hukuncin da muhaddisi ya yi shine wannan hadisi mai rauni ne, ba ingantacce ba ne. Da farko hadisin da ka kawo, abin da yake magana daban, abin da mu muke magana daban. Na biyu, hadisin da ka kawo, a yadda ma kai ka kawo shi ɗin ka mummurɗa kana so sai hadisin ya goyi bayan ka, hadisin ma mai rauni ne. To ta yaya za a yi dama wannan hadisi ba zai yi rauni ba? Hadisin da ya ci karo da ka'idan musulunci, a ce sai an tilasta ma ka yafe, in ka ƙi kuma Allah zai yafe kuma ya kama ka? A wannan ya saba da hankali.
Ina adalcin musulunci yake? Saboda haka wannan hadisi ruɓaɓɓen hadisi ne daga ruɓaɓɓen mutum. Na'am, ban isan hana ka zagi na ba. Ka zagi rawani, ka ci mutunci na, ka ci mutuncin Sheikh Zakzaki. Kuma duk lokacin da za ka yi raddi ga mutane, abin da kake yi kenan. Daga ka kira wane titiɓiri, sai ka ce a'a, wane ɗan malam. Yanzu ka zo ka soki rawanin da yake kanmu, sai me? Wallahi zagi kan mun san kafi mu iyawa, don ba mu iya ta ba ma. Amma wallahi hujja, ha, wallahi kayi ƙarya yaro. In dai hujja da dalili ne, wallahi kayi ƙarya. To ina ilimin naka da kake ce ku kaza, ku kaza, ku kaza, a haɗa ku da kaza? Bawan Allah, in kana ganin wuyarka ta yi kauri, ba matsala. Eh, kwanaki ba na ga ɗan uwa Malam Nuhu yana ce maka ka zo ku buga ba? In ka yarda ka zo ku yi muƙabala. Lokacin da ka fito ka mana ƙaryan cewa muna da imamai 12, kuma a cikinsu akwai Imam Khomeini, Malam Nuhu ya kira ka ya ce ma in ka yarda ku zauna ku tattauna aka iya tabbatar da haka. Da kanka a ƙarshe ka zo ka ce a'a, kai banda Imam Khomeini, kuma kai ka faɗa daga farko haka kake. To ni ba zan yi mamaki ba don ka zagi rawaninmu, ka ci mutuncinmu. Kai ne fa kake ce manzon rahama alaihi salatu wassalam a kansa da kwarkwata, duk da ka nuna cewa idan Larabawa suka yi kwana 2 ba sa kula da kansu ake samun kwarkwata, amma duk da aka ce Annabi yana da kwarkwata. Sannan kai ne fa kace manzon rahama alaihi salatu wassalam yana zagi, duk da ka sani cewa sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun, zagi fasikanci ne, amma ka jingina ma Annabi. Kai ne fa kace manzon rahama alaihi salatu wassalam yana fitowa da mani a jikinsa, har ma kace mani ma ai ba najasa ba ne, hukuncin kaki ne kace ko majina mani ke da shi. Ban san wadda in majina ko kaki ya fito masa zai yi wanka ba, amma na sani cewa idan mani ya fito ma dole kai wanka. So wannan bawan Allah, ina tabbatar muku da cewa yadda bai iya kawo wannan hadisin ba, to har abada ba zai iya kawo wani hadisi da yake tabbatar da wannan ƙaryan nasa ba. Walil kalami tatimma. Mu haɗu a kashi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.